بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
قال رب إن قومي كذبون، فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون، ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين، إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون، إني لكم رسول أمين، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون، وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين، فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون، أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين، وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم، إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna dare na huɗu, ini na uku ga watan tara, watan Ramadan, hijirar Annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidis Sahaba. Muna roƙo Allah ta'ala ya karɓa muna ibadunmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya zamna da ƙasar mu lahiya, Allah ya kare mu da fitintinu ya rabbal alamin. Allah ya yi muna damuwa da talauci da kuncin rayuwa. Allah yulwanta mana arziki mai yawa mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Muna roƙon Allah ta'ala wagga ƙasa tamu, Allah ka kare muna ita, Allah ka zamnar da ita lahiya, Allah ka albarkanci matasanta, ka albarkanci latizawanta da malumanta. Allah ka kare mu jami'an tsaronmu, Allah ka kare mu su ya rabbal alamin. Musulman da sun ka gabata, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka ba su jannatul firdaus.
Allah ta'ala marasa lahiya mu duk inda suke a duniya musulmai, Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya. Muna cikin Suratul Muminun, inda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin annabinsa, bawansa, manzonsa Annabi Nuh alaihi salam, wanda shine harko mai wa'azi, farko wanda ya fara da'awa shine Annabi Nuh. Duk maluman tarihi sun yi muwafaka, Allah ya aiko Nuhu da tauhidi da kira zuwa ga Allah. Ya yi ta fama da al'umma, ya yi ta wa'azi, kamar da mun ka tsaya a jiya can Suratul Hud, wadda take ba mu labari kai tsaye irin tattaunawa da wahala da bawan Allah Nuhu ya haɗu da shi ɓangaren waɗannan kafirai. Ja'in ja, Nuhu na ce ku bi Allah, suna ce babu dalili, babu wanda ya turo ka saboda kai mutum ne. Ya kai inda sun kai mai barazana cewa to yanzu tun da ka ce in ba mu bi Allah ba akwai azaba, to ka kawo azaba. Subhanallah. Dama wanda bai da gaskiya za ka shi cikin ma'ana da'awarsa yana tsinuwa, yana Allah ya isa, ban yahe ba, ban yi. Shi mai gaskiya hujja da dalili. Nuhu ya ce ai azabar ba wurina take ba, ba hannuna azabar take ba, tana a wurin Allah ne. Lokacin da ta zo kuma fa akwai matsala. To Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan kuma cikin waɗannan ayoyi akwai wa'azi ga masu da'awa, almajirai da kuma malumai. Duk wanda zai ce yayi da'awa, yayi wa'azi, yayi kira, to yana da martaba a'ala mafi girma, sai ya ɗauki hankuri, kamar yadda duk annabawa sun ka ɗauki hankuri. Za a cutar da shi, za a zage shi, za a yi mai kasahi, za a yi mai komi, zai haɗu da talauci cikin rayuwarsa. Gakka ga wani malami ya samu kuɗi ka aza malumta ke sa a samu kuɗi ka shigo. A'a, kaddara shi ce. Dan wani shi da ya ga ka ce to harkan na malumai su yanzu kowa na ganin malumai ke da kuɗi, Allah ka kawo dan kowa ya zan malami, tunda in harka kuɗi ce kowa shigowa zai dan duniyar kenan. Wani malami yana ce wai da ana aiko annabi wanga zamani da mu'ujizar sa babba kuɗi ne kawai, kuɗi za a bashi ya yi kowa kuɗi ya yi ta rabawa. Da ko ba a gardama da shi ba. Ana gardama da kuɗi. In kuɗi sun yi magana ai shiru ake yi ko? Kaɗan ne wanda in an nuna musu kuɗi za su ci gaba da magana. An jarrabe, akwai cikin malumai wanda gayin gaskiya da an danne musu sai su ce to ashe da ba mu gane ba, ashe da ba a ba su ne ba. Cikin horon hula société civile ba mu yarda ma. Allah ya nuna mana da yawa daga cikinsu sun yi shiru kamar ba a taɓa yin su ba. Mulkin da Allah ya ba su yanzu ba shi, kuma suna nan duniya, kuma akwai tsofin maganganunsu na da revendication, wallahi mu talaka muke ma, akwai cikinsu wanda ma aya da hadisi suke kawowa, ba mu yarda. Ashe kuɗi, kuɗi fitina ne ba. Wallahi in ba ka damƙe su ba to baka san kanka ba. Bari har su shigo ka gane har yanzu kana nan gidan jiya ko ka ɓaci. Allah ya tausaya muna. To annabawa duk mai koyi da su, saboda malumai almajirai masu ilimin shari'a su ne magadan annabawa. In kana son hutu cikin da'awa ka karanta tarihi. Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya ce an nuna mai cikin annabawan da sun ka gabata wani annabi mutum biyu kaɗai a bayan shi sun kai imani. Ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi. Ka san dai ba mai wa'azin da ya kai wa'azin annabi, babu shi. Ba wani malami mai ilimi da usulubi da tausayi irin annabawa. To duk tausayinsu bai sa an ka samu shiriya ba, saboda shiriya a hannun Allah take. Wani ma annabi ya ce bai da kowa, kowa bai yarda da, har gidan shi ma ba a yarda da shi ba. Kuma ya iya, kuma yana da tausayi, ba rishin iyawa ne ba. Wannan wa'azi ne ga wanda Allah ya jarrabe ka da unguwar da ba a son wa'azi, gakkaci ne musu. Ci gaba da wa'azi. In kowa bai saurara, mala'iku suna ta rubuta ma, za su yi ma shaida a ranar kiyama. In mutum ɗaya ya zo wurin karatu, karatun saƙo ya isa. Ka san wani in babu jama'a bai, shi wani sai an tara mai jama'a dan babban malami ne sai ya zo. In ba su haɗu bai ci kai ba mu san mutum uku za a yi ma wa'azi, kahi annabawa ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikhlasi, yi dan Allah shine mafita da hutu mai da'awa.
Sai ka shiga cikin gwagwarmaya, sai an nuna ma hannu, ci gashi can. Kuma kana ji, to kai ba a mamare ka ba. Nuhu shi bugun shi ake, sai ya suma ya farfado kuma sai ya zabure ya ce Allah ban isar da saƙo wanga lungu, sai ya koma ce ya jama'a wanga unguwa ku zo, ni annabi ne daga wuri Allah. Ce baka da lahiya ko bugun bai ishe ka ba? Allahu akbar. To Nuhu ya gaya musu cewa na farko shi ba mala'ika ne ba, kuma bai san wahayi ba, kuma ba zai kori talakawan nan ba da ke son da'awa. Suna son wa'azi, ko buɗe take. In mai kuɗi shi ma yana son wa'azi ya shigo a yi da shi. To za mu ci gaba cikin waɗannan ayoyi na Hud, sannan sai mu zo ga aya ta 26, sai mu ji Allah Maɗaukakin sarki roƙonsa da bawansa ya cewa rabbin surni, ka taimake ni, ka agashe ni. Sai mu ji taimakon Allah zai zo ga wannan bawa Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah yana cewa
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا.
Na'am.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Kaga sun ce Nuhu ka kai matuƙa wurin jayayya, jadaltana, baka jin magana, mun ce ba mu bi ka kama mala'iku su gaya ma baka shuru ko? To fa'atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Kawo azabar in da gaske kake kai annabi ne, ce a halaka mu. Annabi shi addu'a ma sun kai sun kace Allah in wanga annabi daga wurinka yake, ba wai ka shiryar da mu, kai muna hadarin duwatsu na azaba. Annabi na shi fa maimakon su ce in da gare ka ya hito annabin ka ne to ka shiryar da mu, a'a in ma da gaske ne to a yi musu azaba. Allah ya ce to kun yi sa'a dan annabi Muhammadu ne alaihi salatu, ba dan haka ba da tuni an halaka ku. Allah ya yi alkawali ma dama annabi na raye to bai halakar da al'umma gabaci ɗaya. Sa'a ce. To yanzu bai nan istighfari, tun da kuna astaghfirullah cikin ku akwai masu astaghfirullah, to karuwai su yi ta karuwanci, ƴan maɗibi su yi ta yi, ana ɗan tausaya muku sanadiyar masu astaghfirullah. Kaga waga al'umma tana da sa'a ko da tuntuna an shahe mu wallahi, da picnic na dare guda irin ɓannar da an ka tara da kawai sai kaji karam an shahe mu an kawo waɗansu. Haka an kai ma al'ummomi da sun kai waɗansu cikin barci, waɗansu sun zo ruwa suna sho, sai Allah ya ce ma ruwan hayya. To Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya mu. Na'am.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Nuhu ya ce azaban nan da kuke kira Allah in ya ga dama zai zo muku da ita, kun ba ku kasance masu buwayar Allah ba. Ku ɗan jira lokacin da azaba za ta zo, ba wanda zai kubce daga cikinku. Na'am.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Kaga annabawa sun san shiriya a hannun Allah take. Nuhu ya ce duk wa'azin da zan yi muku bai unhwaninku, in Allah shi ya yi nuhin ya halakar da ku to wa'azina bai shiga, saboda shi ya halice ku kuma wurin shi za ku komawa. Na'am.
أم يقولون افتراه.
Allah ya ce waɗansu na cewa Nuhu ƙarya ce ya ƙirƙiro, ya ce shi annabin Allah ne.
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Nuhu ya ce to in ƙaryar ce ma ni ke da zunubin ko? Ba za ku ɗoke mini zunubin ƙaryar da na yi ma Allah ba, ni ma ba zan ɗoki laihin da kun kai ma Allah ba. Kowa laihin shi za a hukunta shi da shi a ranar kiyama.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Na'am.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
To lokacin da Allah ya yi wahayi zuwa ga Nuhu cewa annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Daga nan Nuhu ya ce to tunda Allah ya gaya min yanzu ba mai rabo cikinsu, masu rabon su ne wanda ke tare da su. Allah ya ce Nuhu, kaga waɗanga mutane ka isar da sako shekara 50,000. Allah ya ce mun gode.
To yanzu gakka wahal da kanka, ba wani mai rabo cikinsu, duk halakakku ne. Sai Nuhu ya ɗaga hannu shi ko ya wata irin babbar addu'a cikin suratu Nuhu ƙarshe ƙarshe. Mi Nuhu ya ce?
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Kun ga addu'ar ga waɗansu malumai sun ce ita ke hana Nuhu ranar kiyama ya zo ya nema ma al'umma ceto wurin Allah. Addu'ar ce ya ce Allah gakka bar makahiri daidai mazamni ɗaki ko runwa ko bukka duka wace su, duk inda kahiri yake Allah ka halaka shi. Malumai sun ce ranar kiyama in Allah ya hushin da bai taba irin hushin ba, za mu samu kanmu cikin ɗimuwa da zuwa da musiba. Sai mu zo wurin Adamu ya ce bai iyawa, a zo wurin Nu, duk wanda an ka zo wurin shi Isa kaɗai maluman hadisi sun ka ce bai ambaci wani abu ba, kawai ce bai iyawa, nafsi nafsi. Shi Adamu ya ce a'a, akwai layin da ban mance ba, na yi ma Allah laihin, kuma Allah ya ce mun gafarta ma. Kai baka gafarta ma ba, ba wanda ya ce an gafarta, amma kan hankalinka kwance. To muna da garanti an gafarta mu ne. Yau ba mu yi ba, ko yau tana yiwa mun yi fa. Dan wani ko ana azumi sai ya yi, bai bari. To in ma ba ka yi yau ba, kan a yi azumi ka yi mana, yalla ka ɗan sa pause ne ha a ga watan nan. Wani ana ce an ga wata kawai an buɗe shedannu, shi ma ya bi su, dan ƙaramin shedan ne. Dibo annabawa saboda tsoron Allahnsu. Kuskure shine wannan uwar bishiya da Allah ya ce gakku kusance ta. Kaddarar Allah ta gabata, kaddara ce dama tun ba a ce gakku kusa da ita, Allah ya rubuta sai sun kusa da ita. Kuma ya nemi gafara, ya yarda da laihin, Allah ya ce mun gafarta muku. Amma ran nan saboda tsoro kiyama, tsayuwa ta yi tsayuwa, ba mai magana, ba mai motsi. In ka bi gausu wallahi za ka gane kuranka, wallahi malam gausu kawai bi Allah. Ga mabiyan annaba hatta sahaba ba wai zancen gausu ba, Abubakar surukin annabi, bayan annaba ba wanda ya kai Abubakar daraja, babu shi. Gakkaji wani ya ce gausu shi ƙarya ne. In an hidda annabawa cikin al'umma tun harko zuwa ƙarshe ba kamar Abubakar. Shi ranar kiyama VIP ba a yi mai awo, Allah ya yarda da shi, ya amince. Annabi na ce ni manzo ne, ya ce gaskiya ne, bai yi shakka ba. Ya ba da dukiya, ya ba da arziki, ya ba da rayuwarsa gaba ɗai, kuma Allah ya yarda da shi. To su ma ba su magana a wannan lokaci. Sai wai wai wani zai sa ka cikin aljuhun riga zamna, tun da ka taɓa ga rigar da aljuhunta ke ɗaukan mutum. Kai, addinin bida akwai shirme malam.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا.
Allahu akbar.
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Wani ini ne?
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Ranar da mala'ika Jibril yana tsaye da mala'iku gabaki ɗaya saffan, la ya takallamuna illa man azina lahu Rahman. Ba mai magana sai wanda Allah ya bashi izini, shi ma in zai magana sawaba babu ƙarya. In baki ya saba ƙarci kan yi mun shiru, shi hannu yi magana ya shi ya san hannuwa kuna magana, hannu ya fara tona asiri, ƙafafu su ce da mu an kai, ido ya ce da shi, a'a, ya kalli hannu ya ce lahiya ba tare muke ba, ce ba tare muke ba. Allah ya tausaya muna. To wannan ini wani zai zo ya tara ka ya ce wai an gafarta muku, waye gafarta muku? Shi ma an gafarta muku. Annabi bai taba tara sahabbai ya ce ku tashi an gafarta muku ba, sai in Allah ya ce a gaya musu. Kamar waɗanda sun ka halarci Badar, Allah ya gaya ma annabi ka ce duk wanda ya halarci Badar Allah ya yarda da shi, duk abun da ya yi a gaba Allah ba zai kama shi, ɗan aljanna ne. Duk ahalu Badar ɗan aljanna ne. Da bai'atul Ridwan, duk sahabban manzon Allah yardaddu ne. Dan Shi'a sai dai ka mutu da takaici da haushi, bakin kare, makiyin sahabbai. Duk wanda bai son sahabi kahiri ne. Duk mai zagin sahabban manzon Allah bai son manzon Allah.
Kuma suna nan cikin Nijar suna ta da'awa. Muna roƙon gwamnati ta yi awon gaba da su. 'Yan Iran kin nan da kun ga alaƙa Iran Nijar, to ga ku yarda wallahi, saboda su tallata addinin su suke yi. Addinin su kuma na arnanci ne, na zagin su Aisha ne, ba addinin Allah ne ba. To ranar kiyama ba mai magana. In an zo wurin Adam ya ce ku tahi wurin Nuhu ba, ga Nuhu na shine farko wanda ya fara wa'azi ya wahala. Sai mu zo Nuhu ce kai, ni da na yi wata addu'a an ka shahidu al'umma, ina tsoron ga a tuna da wanda Allah dama bai mantuwa. Addu'a ce yayi ba, kuma addu'ar ta yi daidai. Kai addu'a nawa kai wadda ta kuskure ne na yanke zumunta, ka tsine ma kanka. Mu da ƙanina na rance billahi lazi ku shaida la ilaha illa huwa, ban ƙara taka a cikin gidan shi. Kanan ka ne kuma akwai zumunta, ka tsine ma kanka in ba rahamar Allah ba. Addu'a ba a zo wurin Ibrahim shi ma ya ce ban iya. Khalilur Rahman ba dan a nuna ma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zo Isa ya ce ban iyawa, ku je wurin Muhammadu alaihi salatu, ba wurin gausu ba, ba wurin shi kan shi ko kama kunnai ba. Akwai su Ali mana, akwai su Alhassan, akwai su Hussein, akwai su Fatuma. A'a, ba su magana a ran nan. Ana zako annabi ya ce dama nawa ne wanga ini, ni kadai na dace da wannan. Allahu akbar. Zai taka shine maqam mahmuda, kowa sai ya ga matsayin manzo Allah. Wuya ta yi wuya, ba mai iya magana sai a tadda manzo Allah, kowa na kallon shi. Wanda ya samu kan cikin waga al'umma zai yi alfahari da wannan, ga manzonmu na shi kadai zai je. Ya zo al'arshin Allah ya yi ma Allah sujjada, ya yi ta yabo da kirari. Yabon ma ya ce sai ran nan za a yi ma ilhaminsa, zai jinjina ma Allah da sunayen da duniya ma ba wanda ya taba jin sunayen, ba su attalili ba, attagazuti ba, irin waɗannan sunayen na Allah na gaskiya. Sai Allah ya ce ya Muhammad irfa ra'asa. Allahu akbar. Wallahi kakkai bid'a in kana son aljanna. Allah ya ce daga kanka, yi tambaya za a karɓa ba, yi roƙo za a karɓa. Abu na farko, ummati ummati, Allah al'ummata ai musu hisabi, mu za a fara yi ma hisabi. Bayan annaba ba a yi ma al'umma ko ɗai hisabi sai an yi ma al'umman manzo Allah hisabi. Kaga Nuhu shine na farko, ba a yi ma al'ummar sa hisabi sai an fara da mu. Mu ne na ƙarshe a wurin aikowa, na farko a ƙiyama. Aljanna ma in annaba sun shiga, manzon mu shine premier. Shi zai zo ya ce Ridwan mun zo, ya ce wane ne Muhammad? Ce dama an shiga in buɗe sai ka iso. Akramakallah, oga ya zo, sai a buɗe, annaba su bi shi su tahi. Ka san dai firdausi ne ko? To Allah ya ba mu firdausi. Yanzu sahabban annabi su ne za su fara biyo. Abubakar shine lamba 1, Alfaruk ya bisa, Usman Zunnurain, ga Ali, ga waɗannan shidda wanda an kai ma shaidar samun aljanna, su Zubair, su Sa'ad bin Abi Waqqas. Yana da inna, yana kula. Sa'ad da yayi addu'a Allah ya karɓa, saboda kulawa da mamashi. Kai ko lamban mamaka dai abba ka son ka gani. Da kai nake da takira taukawa da tsohuwar na yanzu tana ce babu shinkafa. Ba kana da abun shinkafa ba, ta tambaye ka ma kana da kayi kumya, ka bar ta har ta tambaya, kuma kana da abun. In baka da ne kai kuka ka ce Allah ka nuna min radda na ƙwara aiki in hidda waɗanga latti. Amma kana da, wai sai an ce kai wai ɗan nan yana duniyar ga amarya ta yi awon gaba da shi, ba a gane shi, ta ce magani an kai mai. To Allah ya suturta mu. Nuhu ya yi addu'a ya ce Allah ka halaka duk wani kahiri, Allah ka halaka shi. Yanzu Nuhu ba zancen wa'azi ne ba, tunda wa'azin an gaya mai ya isa, ba mai rabo. Yanzu ka tattara muminanka ka gaya musu azaba nan da kaɗan za ta sabko musu. Lokacin nan Allah ta'ala ya ce ma Nuhu yanzu aiki za mu saka. Allahu akbar. Wani babban jirgin ruwa ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Nuhu wahayi cewa ya ƙera wannan jirgin ruwa da ganin Allah da saninsa da umarninsa, tare da mala'iku ne. Ana nuna ma yadda ake buga kusa, ana nuna ma yadda ake faɗin jirgin ruwan da tsawonsa. Nuhu na ta yi. ‘Yan tawaye sun ga an bar wa'azi kwana biyu an shiga kafinta, sai ashe annabin ga ya iya, inda ma haka kake ya yi wa'azin na wallahi.
Da ko kujeru mun ka baka kwangila ka yi ma matanmu, bai hima wa'azin gaba. Ko yanzu akwai waɗanda suke ga malam, wallahi kaga malam ya shiga kasuwanci, haka ya yi mana. Kai wani jahili shi a bar wa'azi da karantarwa, kowa ya zan ɗan kasuwa, sai Allah ya haɗa mu cikin hushi. Da an bar wa'azi da karantarwa to hushin Allah zai sabko. Suna ta jin daɗi, suna ta mai izgili. Kai me ni zai masha Allah, ashe an iya aiki, to a ci gaba da aiki. Haka ya hima wa'azin nan, kana ta surutu kullum ku bi Allah, ku bi Allah, baka ga Allah ba, bai aiko ka baka zo kana ta hayaniya. Nuhu shi ya san abun da ba su sani ba. Allah madaukakin sarki ya ce,
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Na'am.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Na'am.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا. ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allahu akbar.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه، وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allah ya yi wahayi zuwa ga Nuhu cewa yanzu ba wani mumini sabo sai waɗanda sun ka gabata, wanda sun ka yarda da wahayi. Yanzu abin da za ka yi, ka yi jirgin ruwa tare da taimakonmu, bi ayunina wa wahayina, cewa tare da taimakawa da za mu yi ma mala'iku suna nan suna nuna ma Nuhu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Duk lokacin da waɗannan manya kahirai sun ka huce, sakhiru minhu, sai su yi taimai izgili, suna ta dariya shi. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Ba kuna izgili gare mu ba, mu ma za mu rama, ku jira. Suna aza kamar wasa ne Nuhu kenan gari. Yanzu Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mu bawan Allah Nuhu. Bayan an gama sai Allah ta'ala ya ce to ka tattaro cikin al'ummomi bayan muminanka ka sa su cikin jirgin ruwa. Sannan ka diba cikin dabbobi kowane zaujaini sunayi, miji da mata, cikin kowane, saboda duniyar ce gaba ɗaya za a nutsar da ita da ruwa da bala'i. Ɗan akuya da mi da bunsuru ko Allahu akbar, hatta ka ɗangare suna da armewa. Itace ma min kullin zaujaini sinaini. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, yana tattar kayansa suna ci. Kai wanga mahaukaci ne, ina zai shi? Babu ruwa kuma ana jirgin ruwa, jirgin ruwa na gudana a hako ne, babu ruwa, ashe ruwan na nan zauce. Allahu akbar. Allah ya raba mu da jahilci. To mu je wagga sura. Nuhu ya yi addu'a sai Allah ya yi wahayi, fa auhayna ilaihi.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Aha.
فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Na'am.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
A wagga aya muminun Allah ya ce fa auhayna ilaihi, mun kai wahayi zuwa ga Nuhu an isna'il fulk bi ayunina wa wahayina, ma'ana ka kera jirgin ruwa, ka kula ku buga jirgin ruwa wa bi wahayi bi ayunina, da taimakawar mu, bi ta'yidina wa wahayina, da umurnin da za mu ba da, daidai yadda mun kai umurni haka za ka yi wannan jirgin ruwa. Fa idza jaa amruna, idan lokacin halakar da waɗannan mutane yayi, to alamar wa farar tannu, alamar da Allah ya samu Nuhu zai gane lokaci yayi, duk wata mai waina ƙarƙashin murhu zaka ga ruwa na bubbugowa, to alamar lokacin halaka ya zo. Nuhu ya gama ya tattara kowa da kowa. To cikin waɗanda yake ƙwazo ya sa su akwai ɗansa, ɗansa kahiri ne. Nuhu yana ce shigo jirgin ruwa, ce a haba ni zan shigo cikin talakawa, ina ni ina ku.
Wanda bai da rabo bai da rabo ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka saka a cikin wannan jirgin ruwa cikin komi nau'i guda biyu, azzakar wal unsa. Sai da ya tattara hatta dabbobi gaba ɗaya, kowane nau'i biyu biyu kaɗai, sauran duka Allah ya halaka su. Muminan kaɗai da sun ka shiga da dabbobi waɗanda sun kai sa'a an ka haɗa su tare da waɗannan bayan Allah. Allah ce wa ahlaka illa man sabaka alaihi alqawlu minhum, dukan su baki ɗaya sun halaka, za su taɓewa sai wanda kalmar mu ta riga ta gabata a kansu, ya'ani muminai. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu, Allah ta'ala ya ce manuhu to gadda ka roƙe ni, dan malumai sun ce gakka zarge ni, dama annaba ba su zargin Allah, ya'ani in na halakar da su dan tausayin da na sama gakka ce Allah dan da a raga musu, a'a. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu, bayan na halaka su, to irin tausayin da Allah ya sama annabawa bayan an halaka al'ummar da sun ka wahal da su suna dan jin tausayi, Allah ya ce to gakka ji wannan tausayi cikin halakar da waɗannan kafiran da zan yi, sa ido kawai ka gani. To amma Nuhuwa saboda Allah ya sa musu tausayi, za mu ji bayan an shahi an halaka al'umma ya roƙi Allah, kamar da za mu ji mu koma kuma cikin suratu Hud.
حتى قال إن فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Da sannu za ku ga wanda Allah zai azabtar da shi. Na'am.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Na'am. Kaga Allah da kanshi ya ce bayan kaga alamar da mun ka sama ruwa sun fara ɓuɓɓugowa a hankali a hankali, to kai gaggawa ka saka duk waɗanda sun kai imani da kai da cikin dabbobi nau'i biyu biyu da ahalinka wa ahalaka. To nan ne Nuhu shi tunanin ahalinsa da matansa da ɗiyan, dan an ce ahali duka suna ciki. Ashe cikin ahal ana hidda wanda bai yi imani da mutum ba. Da ake ce Allahumma salli ala ahli Muhammad, to ahli Muhammad su ne malumai sun ce duk muminai suna iya shiga cikin alayen Muhammad, amma keɓantattu su ne cikin dangin manzon Allah waɗanda sun kai imani da shi. Dan cikin dangin manzon Allah akwai waɗanda sun kafirce sun mutu cikin kafir, to ba su cikin ahalin manzon Allah. Na farko 'yan shi'a na hidda matan manzon Allah, su kuma su ne shugabanni cikin ahalin Rasulullah. Duk matan manzon Allah muminai ne, duk waɗanda ya arma ya zamna da su ya mutu ya bar su duka 'yan aljanna ne. Ba a hidda ko ɗai ciki a ce ba ta cikin ahalin manzon Allah. Amma cikin ahalin manzon Allah ɓangaren uba da uwa danginsu waɗanda ba su yi imani da manzon Allah ba, to su sun hita cikin ahali na manzon Allah alaihi salatu wassalam, kamar su Aba Jahal, Aba Lahab, wanda ba uba ne ga manzon Allah, mare manzon Allah yayi saboda annabi yayi wa'azi. Wa'azi na farko da annabi yayi saman dutsen Safa ne, sai da ya hau duci yayi kira da babban murya ya ce ku taho, dan suna son annabi. To da ba annabi ne ba, an yi mai wa'azi na an ce kai wa'azi, kai ne annabi na, sai ya tara ya ce ku taho, na taɓa yi muku ƙarya. Sun ce haba ko ɗai kai ɗanmu na kirki ne ga amana ga, ya ce to wallahi Allah ya aiko ni. Baban ya ce alhaza jama'atan, dan ka ce Allah ya aiko ka za ka tara mu cikin rana, tabban laka, sai ku kama min shi na mare shi. Subhanallah. To shi bai cikin ahal na manzon Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce manu ka tattara kowa da kowa, sai waɗanda sun kai imani za su shiga, amma ba waɗanda sun kai imani cikin wagga al'umma illa kali, sai kaɗan daga cikinsu. To yanzu an shiga jirgin ruwa, ruwa sun fara, Allah ya yi wahayi ga sama, ya ba ta umarni ta zubo da ruwa, ba irin hadarin da mun ka saba ne malam. Allahu akbar, akwai ruwa sama ma, ga kuma an yi damana a ce wai to saman nan lahiya, tana nan lahiya, na ƙasar ne sun ka lalace, na ƙasar ne ke lalace, ƙasar ma ba abun da ya taɓe ta, ƙasar tana nan yadda Allah ya shimfiɗa ta, binne-binne, kashe-kashe, Da gaba da yanke zumunta. Shi yasa ƙasan ma in an sa a sa angare na Faransa da na Kanada shuru ba ta hiddowa. Sai kai ƙasan ma ba ta da albarka. Waɗanda ke raye a kanta su ne ba su da albarka. Da mutanen da suna da wannan angare na Faransa, ina sun kasa malam? Taki ne na dabbobi malam. Latti zai zo ya yi taki mai kyau in an yi dama dan bai da keta, yana neman shi kaɗai ke da babban gona, yana Allah Allah a yi shinkawa, a yi ƙwace, a yi wane ne da an yi, sai ya kirayo dangi waɗanda ba su da, ya ce to gobe fa masha Allah waken nan kowa ya kawo ɗiyan shi. Sai Allah ta'ala sai ya bunƙasar da abun dan babu guni. To mu ko 'yan guni nafsi nafsi tun ba a je kiyama ba. In ma ce ga ci gaya mu makwabtan nan fa, wallahi yaran nan kwaɗayi gare su, bari mu tahi lahiya mu kwaso mu hiddo mangoro mu, in ya ɓace ga rubabbu sai ku gaya musu su zo. Busa gona ɗai ƙauye sai a sihirce juna, a yi ta kashe juna. Ubannan kuma da an ka gadi gonar gare su sun mutu salim alim, babu wanda ya faɗa saman gona. To duk ƙauyen Nijar ba inda ba a nan ga faɗa saman gona. Wallahi ba mu yarda ba. Kai wani ma in rikicin gona ya kai ka ƙauye kaji baka da askar, to daga nan za a ce ya mutu, an yi mai kabari. Ina yi ma wasiya, duk rigimar gadon ƙauye ga ka tahi zamna ba ka ga kanka birni ba ko? To ita shan kankara lahiya wallahi. Gakka ji ya ce babanku na da babban gona, kai ɗan boko shomer kana da mace no ina zuwa yi revendication ka haƙƙin mu ne, ka san gadon baba ne. To tahi kuma baka da askar. Wani daga tsakuwa yana hararanka, dama ya zo da shaidaninsa. Su da shaidan ne suke aiki. Akwai masihirta wanda tahiya tare ma da shaidannun suke, yana kallon ka ya isar da sako. Wani cikin ruwan ma da za a baka za a ɗansa a kaiwa shi kenan abun ya sha, ce sha ruwa bako. Kana shakuwar kurto. Sai dai kiyama Allah ya ma hisabi. Dan shi ka zamna birni kaji zaman in kan shi suna faɗa ka ce a ku yi ta ɗoka, mu ba mu wallahi ba manoma muke ba, Allah ya sa albarka. Allah ya shiryar da su su ma wallahi sun halaka mutane da yawa malam. Wani ma taimako za ka kai musu ƙauye ba ka zakkowa lahiya. Cikin Nijar akwai ƙauyen da ƙauyen ku ne baka isa ka sa sabuwar riga ka shigo ba, kamar duk 'yan ƙauyen mahassada ne. In dai ƙauyen ka sai dai baƙo ya sa mota ya shiga sabuwa ya zo a tarbi, amma ɗan garin baka isa ba. Kana kai mota ko ba garaji ba, duk garaji na duniya ba a gyara motar ne, sai dai ka zo da kafa. Cikin Nijar fa yalla dan shi Allah ya jarrabe mu da wanga terrorist da 'yan ta'adda. Babu zakka wala na dabbobi, babu zakka wala na noma, ga sunan dai mala hasada ba addini, ai ta kashe kashe, a ce dogo gidan suwa ne an tura ta nan ta shanye mutum biyu, su ma su ji haushi su tura nasu a kashe mutum uku, a komo nan ga kowa na alfahari da mu doguwanmu baka ce, arniya ce, shan mai take, shan jini take, ai ta kirari. To ku bar bautar waɗannan abubuwa. Ga terrorist nan dokokin ku sun kasa ganin su, dan mutum da bindiga guda doguwa ku ta yi gudu. In kuna da dogaye ku tura su mar wurin 'yan ta'adda, shikenan mar 'yan ta'adda na can hutu ai ta mare su, ba su ganin mai mare su. Amma ku dogo ku ba ta da abun da take sai tsakankanin ku, ta makure ta kashe na dangi. To akwai hisabi a ranar kiyama. To Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari bayan an shiga, sai Allah ta'ala ya yi wahayi na halakar da waɗannan al'umma. Nuhu ya shiga cikin tausayi, ya yi kiran ɗansa. Na'am.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
Na'am.
إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Allahu akbar.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Me ya ce ma babansa?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Haka ne.
قال لا
Akbar. Nuhu ya ce ku shiga. Qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim. Wagga aya kuma in kun shiga ku yi addu'a, bayan kun daidaita sai ku gode ma Allah, ku ce alhamdulillahi allazi najjana min alqaumi adh-dhalimin, ku ce rabbi anzilni munzalan baraka wa anta khairul munzilin. Ku shiga da bismillah. Ana shiga da an ce bismillah, jirgin sai fara kada, babu direba, da bismillah yake bugawa. Allahu akbar. Haka tsayawar in an zo tsaya bismillah sai ya tsaya. Jirgin ruwan na ta gudu, malar ruwan sama da na ƙasa sun haɗu a cikin suratul kamar bisa alƙadari wanda tuntuna Allah ya ƙaddarta halakarsu. Ana ta buga an sai Nuhu ya hango ɗansa, tausayi na uba da ɗa, ya ce ya bunayyarka ma'ana, kai ɗana ƙwazo zo ka hau. Ya ce haba ba ina da hankali da zan zo tare da ku. Ce ka gane addini, ka ce ɗana mu je masallaci muwa na ba muwa ba oh ale priye. Allah na jarraba mutum da ɗaɗan bature, ka kalli uwa ka kalle shi kuma kuna kama naka ne, jarrabawa ce daga Allah. Uba musulmi, uwa musulma, ɗa kuma arne, ɗan ba'are da ɗan bibil aleluya. Uba ya gani shi liman ne ya kawo ɗan aleluya kuma an yi mai araucin, balle ku ce ba ba'are ne ba. Subhanallah. Ɗan bakin mutum kawai neman zuwa Faransa ko Amerika sai ya shiga kawai aleluya. Ko da saboda neman aiki World Division ko ONG kaza ba su ɗaukan mutum aiki sai ka kahirce ka koma baha'iyya. Tun ana university ne suke shiga wa. Duk waɗanda suke da kuɗi manyan entreprise, to in kun bincika asalin malam bashin suna hitowa ne ƙarƙashin manyan ONG, kuma kahirai ne, kuma sharaɗin sai mai shi ya kahirce ma Allah. 'Yan baha'iyya da 'yan wane ne kadiyaniya, da mutum ya koma Krista ya fara jaye ya ce a Isa ma Allah ne, sai diye don shi ke na mutum ya kahirta. Nuhu ya ce ɗan shi ya shigo, ɗa ya ce a ba tare da ko ba, cikin jirgin ku, jirgin kauya ga duci ban manya, haba ta'awi ilal jabal ya asimuni min alma, wanga duci ya yi kwalkwalan kuma. Ana cikin sha'in sha Nuhu na taus sabu ko wallahi la asimal yawma min amri la illa man rahim. Malam kan a ankara malam ruwa, ka san teku in yana kadawa, Allah ran ba kun ga tekun Kwatano ba ma wallahi da ka tsaya kusa da teku in baka taba tsaya ba sai wallahi sai ka ji wani abu, wani irin kuka suke bugowa. To in baka sani ba fa, in ka je ziyar sai a ce hidda takalma malam, kana aza ko gardam in ka sa takalma bugowar da yake yana iya jan kai kai ka. Amma wallahi waɗanda ba su da rabo, kaga teku zindir. Dan adam wanda bai tsoron Allah shi ba ayar da zai gani yayi imani. Ga ka ga mutuwa, wai ka zo sabon Allah inda ga ka dab da mutuwa. In ka sa takalma ruwan bugowa suke da kunwa sai ka tsorata, sai ka ga jiragen ruwa na can kamar kusa da kai, to ashe kana iya tahiyar wata guda baka kai gare su ba. Kai tsaye Nuhu ya kalla babu ɗan, Allah ya halaka shi. Sai Nuhu ya yi addu'a ya ce rabbi inna ibni min ahli, Allah ɗana yana cikin ahalina, alƙawalinka gaskiya ne. Ya yi ta addu'a Allah, sai Allah ya ce to hattara wannan addu'a na hana ka yin wannan addu'a. Allahu akbar. Duk wanda ya mutu kahiri, arne, mushiriki, ko babanka ne ba ka yi mai addu'a. Kawai ku kai shi da an zo morgue yana tsara ce kai boka ne, sai to ku hidda shi, boka ba a yi mai wanka. Yana zuwa wurin wasan bori, a cikin motar shi akwai kan Musa ita ke kare shi, ko akwai foto na Inyas, shi imaninsa Inyas zai hana haɗari. Duk wanda ya manna foton wani mutum da imanin cewa in dai akwai foton bala'i bai sabkwa, mushirki ne. Duk wanda ya mutu da shirka fa, gakkai mai addu'a fa, in kai addu'a za ka samu zunubi, za ka samu zunubi. Komi tausayin ka Allah ya yi ka tausayi mana, kai dai roƙi Allah ka mutu da imani. Batacce sunan shi batacce, ko naka ne kawai ce tausayi hankuri sai hankuri. Amma yau wai wanda bai sallah sai a da ce to malam malam ayi mai addu'a. Wace iri addu'a? Wai in yana da kuɗi minista a ce to ku sabke Qur'ani masu fiddawu, to ku zo ku kwato shi ku muta ku kai shi aljanna, tunda kun iya fiddawu, ku ci masa ku dai ku tashi. Mutum bai sallah wai ya mutu a ce to za a yi mai sabka sabka 30 za mu yi, Ko ai mai istighfari 1000 a aika mai istighfari, za a aika mu wani cikin kabari in ba hauka ba. Har da adashe istighfari ana yi adashe. Kamar yanzu mu kullum in mun zo ƙarshen tafsir sai mu yi mu juna adashe, ce kowa istighfari 30 30 mu tura ma Allah rama. Yau Allah rama ya kwasa. Kai, addini kamar wasa wallahi. Akwai makarantun adashe istighfari kuma sun yarda ba. In ka ji an ce to an tara 5,000, to na wane ne? To sai kai ta to ya za a ba wa da ta ina zai karɓa su? Wai an yi hadiya hasbi Allahu ga Nijar 30,000.
زاوية.
Eh, zawiya wance ta karanta li'ila fi sau 1,000,000. Ku ce kawai kuna son gwamnati ta ba ku kuɗi ku ci. Roƙa mu Nijar ya kai ku zo ku gaya mutane wai kun yi hasbi Allahu sau dubu kaza. Istighfari na ɗa yana amfanin baba in ya mutu da tauhidi, bai mutu mushriki ba. Shi ya halatta yi ma baban shi, Allah ka gafarta baba, Allah ka ji kan baba, Allah ka ji kan inna. To wannan istighfari zai sa a gafarta, a haska kabarin su, a nuna ɗanku da kun ka bari duniya muminin nan, to abun da ya turo muku kenan. In ka mutu ka bar dan boko shi na sai mama el fait 7 ans dans sa tombe no. Ku bar magana ta dan ta huta, ka gane ta mutu ça fait 7 ans de cela. Shi bai istighfari sai dai ya ba da tarihi, sai tsohon nan kuɗi yake so, ya mutu ya bar su. Radda ma ya mutu akwai su kulle mun hidda su. Allah ka raba mu da ɗiya marasa tausayi. Nuhu ya yi addu'a, mu je malam.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي.
Allahu akbar.
وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Na'am.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
To mu komo sura mu. Fa idza stawaita anta wa man ma'aka.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce manuhu fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulk, idan kun daidaita kun samu zama kun zamna da kyau cikin wannan jirgi kai da waɗanda sun kai imani da kai, fa qul alhamdulillah, ce godiya ta tabbata ga Allah allazi najjana min alqaumi zalimin, wanda ya kuɓutar da mu daga waɗanda suke azzalumai. Mun gode ma Allah, ku gode ma Allah akan haka. Wa qul, ku ce rabbi.
وقل رب وقل رب
Wa qul rabbi anzilni.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Wa qul, ku ce rabbi Allah anzilni munzalan, ka ce Allah ka sabkar da ni masabci mubarakan mai albarka, inda za ka sabkar da mu ya kasance gari mai albarka. Wa anta khairul munzilin, kai ne mafi alkhairin masu masabci. Ba wani mai masabci kamar irin masabcin Allah. In Allah ya baka masabci to masabcin Allah ya yi masabcin kowa. Yanzu kowa ya mutu, kowa ya halaka. Malumai sun ce duk duniya ba inda ruwan tufani ba su iso ba, ko Nijar, ko da da babu Nijar bana ina mutanen ɗaiɗaikun mutanen da an lokaci su an ka halakar. Sai Allah ya ce masama to dakata wannan ruwa, ƙasa ma Allah ya ce to tsaya, shi kenan. Jirgin ya zo wastawat alal judi. Malumai sun ce judi wani duci ne wanda yake ƙasar Turkiya. Nan ne ruwan jirgin ruwa ya zo ya tsaya. Nuhu ya yi barka, kuma an ce 10 ga watan Almuharram wanda ake Ashura dai, tarihi ne Ashuran nan. Ranna an ka halakar da Fir'auna, kaga ranna ashe an ka halakar da waɗanga kangararru. Nuhu ya azumci wannan ini, ya gode ma Allah, na wahalawa shekara 1000 ina bayan su, alhamdulillah. To shikenan duniya ba kowa sai waɗannan mutane. Ashe duk kabilan mu ɗai ce, ashe duk ɗai muke, cikin su ka hito waɗannan mutane. In ma wani tarihi mutum 80 ne maza da mata, ko mutum 100, kai ko mutum 1000 ne, da duk faɗin duniya a ce mutum 1000 kaɗai sun kai saura. Tunda Allah arhamur rahimin ne, da sun kasabka yanzu kowa ya kama gidan shi, kowa ya kama ɗaki, kai ga matakka nan ka dabbobin nan Allah ya ta sa musu albarka, Allah ya ta sa musu albarka, sai yanzu ga duniya nan ta cika. Hawai bature.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Na'am.
لنجعلها لكم
Kaga lokacin da ruwa sun ka huce iyakarsu, inda an ka saba ganin ruwa su tsaya, sun huce nan. Hamalnakum, sai mun ka saka ku cikin wannan jirgi kwale-kwale wanda yake gudana, saboda mu ya zamo wa'azi da izina ga waɗanda suke da zukata, ga waɗanda suke da tunani, su gane Allah yana iya kama bayinsa duk lokacin da ya ga dama. Allah ya halakar da waɗannan mutane. Yanzu an ka zo, masha Allah, an ka sabka, kowa ya kama na kamawa. Yanzu Nuhu wa'azi salim alim, ba kangararre ko ɗai, duk muminai ne. Sai an ka ci gaba sabuwar rayuwa. Yanzu su ma sun aihu, an yi ta jikoki, an ka hiddo kangararru kuma cikin jikoki. Bayan mutuwar Nuhu kuma waɗansu sabin terrorist sun ka hito, integris. 'Yan Faransa su ne integris wa kahiran Faransa, shugabansu shine Macron. Ku zo ku laƙa mana sunan da ba namu ba, bandi. Allah ya muna maganin su. Yanzu bayan an wuce Nuhu, masha Allah, ya azumci wannan ini, ya gode ma Allah subhanahu wataala. Allah ce inna fi zalika laayatin.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Allah ya ce tabbat a cikin wannan akwai abun lura, akwai ayoyi. Wa in kunna lamubtali, kuma musu Allah mun kasance masu jarrabar bayanmu. Allah ke jarrabar su da umarni da hani, jarrabawa ce. To wannan kissa a taƙaice tana karantar da mu irin wahalar da annaba sun kasha da irin ƙarshen ƙwarai da Allah ke musu. Komi wahalar bawa, inda ya yi cikawa na ƙwarai, ƙarshe na ƙwarai wanda tarihin ya zo maimaitawa za a sa albarka, to wahalar nan za a mance da ita. Komi daɗin ɗan adam in tarihi a ƙarshe, kun dai wani ko wurin taro kaga sai da ya yi kuka ko wallahi in ka bata matalakawa da rai, shugabanni, in Allah ya ba ku iko kun ji ko ku yi wayo. Talakawa ba dabbobi ne ba, kuma akwai tarihi. Ku so su, ku tausaya musu, ga ku in wani da ƙarhin mulkin ku, ku yi ta danne tarihi zai kuna raye za ku ganin bala'i. To a ce ga shugabanni waɗanda ba su mutu ba da sun ka jagoranci Nijar, waɗansu suna iya zakkuwa a titi su sha iska, waɗansu kuma ko biyan su an kai wallahi ba su iya, ko ba haka ba? To wannan kaɗai ba wa'azi ne ba dan Allah, baka mutu ba, ka mallaki mutane amma yanzu kana tsoro haɗuwa da su. Allahu akbar. Gaskiya in mutum na da hankali ya kamata ya yi nadama, sai ya tuba ya koma ga Allah. Wanda ya jagoranci mutane cikin salama, in ya sabka ba ruwan shi da kowa. Wani ma cikin su kaga gidan shi ko bakin daji yake, bai taba tsoron 'yan ta'adda na iya kawo hari, kun babu shar da ba, babu motoci, babu a to su waɗancan kai sai da masu tsaro, masu kaza, masu kaza. To tarihi ne ga duk wani shugaba, waɗanda sun ka shuɗe da waɗanda ke nan yanzu, ga kure na talaka. In ba talaka ko ba kowa kuke ba, ku saurare su, ku so su, ku ji damuwarsu, ku mai da damuwarsu taku. In kun ji 'yan kasuwa na ce da Allah ku bar mu shagonmu, ku bar musu shagunansu, ba ƙwaya suke saida ba, ku saurare su. Cikin shagon nan kuna ga karamcin shi ko wallahi Allah kaɗai san mutum nawa ke ci cikin shagon nan. Ku yi mu'amala da talaka. Shago ƙarami za ka gani malam a ce fami cikin azumi mutum ya zo nita ya ce zan tura ma ƙauye, mutunan ƙauye samu jikka 15 ya yi ta addu'a cikin shago, to da an roshe shi kenan. Kuma shi ne asalin ta'addanci, a mace talaka, a mace talaka, a mace shi, a gallaza mai. To yanzu ba a da zan shi ko mala yayi yana saurare ni cikin yunwa, an gallaza mai, an bi shi bi ta da kulli, an makure shi, an hana shaƙatawa. To ga ku maimaita irin tarihin da ya huce, an roshe na roshewa, an buge na bugewa, ce dan ba ku san mu ne mu za mu nuna muku. A'a, in talaka bai son Alhaji ko mai kuɗi, to malam talaka a'a, shi da an fara zuba mai to dole ya ce sai ka yi, ko ba haka ba? Duk talakan da malam magana ta ƙwarai ma in shugabanni sun iya ta, dole talaka ya yi sanyi. In ana samun communication tsakanin shugabanni da talaka, sai kaga komi abun da bai kamata ba malam ba a yin shi. Abun da in ba a yi magana ba zai iya haddasa fitina da rigima, in an yi magana shi kenan.
Ku zo mu zamna, to kun ga gyaran hanyoyi za mu yi, ya kamata mu yi kaza, to ku a tunaninku me? Sai ku ba su shawara. Wa shawirhum fil amr. Allah ma ya ce ma annabi tare sahabbai kai musu shawara. Annabi ya yi su tunani da hankali. Sai su yi shawara, to kai menene ra'ayinka? Sai talakai shi da yau mu da gubernar ne fa, wallahi har ra'ayina an karɓa. Kaga ashe wayo an kai musu. Amma sai ku saka in ku karhi wai ku kai. Duniya tana maida ka ku ba kowa ne ba. Duniya budurwar wawa ce. Jiya ana fifi da jiniya, yau kai kadai cikin mota kan shofar kin ma na tsoron ya kai ka wata unguwa, za a je a halaka ku. Tarihi ne duniya. In mutum ya iya tuka velo, keke ne wa duniya, sai ka sabka lahiya. Amma in baka iya tuka ba, wallahi wurin sabka za ka ja ma kanka matsala. Shugabannin Nijar dai ba ayar da ba su gani ba 'yan boko. Tun farkon demokrasi malam latiza sun ba mu laba a wani dan boko ne ƙwararre, shi fartinsa da ya ce zai buɗe wa alamar ƙur'ani ne za a tacewa. Ƙararrayen nuna ɗan Nijar ne, ya yi karatu ne sosai, ya sha turanci. Sai wani Kur'ani kel Kur'ani kawai alama an yi fartikinsa ga alamar Kur'ani an tace. Malam bai mutu ba, bai iya kwana in ba busa shara ba. Da kuɗin shi da faminsa da kowa, wallahi kowa ba kilinik inda za a kai shi, sai kun ga yayi gudu ya zo busa shara. Nan kaɗai ke samun nasuwa. Ina ruwan Allah, hankalin na wane ne? Ba Allah ne ba, sai ya tura ma wata tsutsa, sai ka hita tsirara cikin mutane ka aza kana da wando. Ina ruwan Allah? Ana ci kai sa wani ca da wando na. Shi Allah in ya tashi kama bawa bai iya sani. Malam babban mutum yana kwana a shara, a kamai tuwo na ƙwarai bai iya ci sai na shara. Dan siyasa ne babba, Allah ya wace da shi. Ko waɗanda sun yi ce su balande su manya ne, babu ruwansu da addu'a, addu'a ba ta kama su. Ku tai ku gaya ma Allah tell biye abun tausayi sun kasa. To yanzu in za a sake parti politik, ku haɗa da talakawa, ku sa addinin ku gaba. Wai menene addini yayi muku wai? Ku dukan ku kun ce ku alhazzai ne, to zuwa Makkan na ƙarya ne? Ba ku son da aka addini, addini wai addini ba ta harak, gyara shi yake yi. Ku sa addini gaban ku, ku saurari ta. Wallahi Niger inda ana sauraron talaka kaji, dan Niger shi bai da taurin kunne wallahi. Dan Niger ba dan ba mu da rigima ne ba an kai ta gallaza muna. Inda wata ƙasa ce mutum zai gallaza ma al'umma shekara nawa ya share lahiya. Saboda mu da an kawo barkonon tsohuwa an yi fum, wani ce kai ni ban da ni, ya koma gidan shi. Balle har da motar ruwan zayi an kai komande, mota mai ruwan zayi kawai dan talaka ai ta sulale shi. To shi ni dan Nijar da ya ga ta zo ci kai motar nawa danje ce bari mu koma baya. Allahu akbar. Kaga yanzu ba a hiddo motar nan ko? To kuma waɗanga da Allah ya kawo ku lokacin ku kilgaggu ne wurin Allah. Ko mutane sun ba ku shekara 30, in wurin Allah ba ku kai 30 ba ku kai. Ko an ba ku shekara, shi wurin Allah da ya an gama. Yanzu kai ya kasance a kanku, me za ku yi? Allah yana kallon ku. Al'umma ta goyi bayan ku. Talakawa da mata da yara sun ce za ku ka musu canji. To amanan nan gakku manta da ita. Gakkuwan ku mance. Ku rinka waiwaye a don tahiya. Ku rinka tuna da talakawan nan.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Kaga duk al'ummomi in Allah ya share waɗansu ya kawo sabi sai ya musu wa'azi, mun kawo ku ne don mu ga me za ku yi kuma. To tun da waɗancan kun ga ɓannar da sun kai, to yanzu ga ku maimaita irin ɓannar. Ku gyara Nijar, ku sa niyya ko da bata gyaru ba, in Allah ya san manufar ku kyakkyawa ce, Allah zai biya ku. Ku shiga office office, minister minister, duk wani mugu da shi a wurinsa bai son ya gyara, kuma ida shi gida mana, don ba shi kaɗai ɗan Nijar ba. Ga ku tausaya, in wanda ɓarawo ne da yanzu ya gane yanzu babu zancen sata, taba taubatan nasuha, yanzu shi ma ya gyara, shi kenan ayi aiki da shi. Amma mugun kuma ya ce bai bar mugunta, kuma a ƙura mai ido, kenan ba a gyara. Kana shan mango da tsutsa cikin mangoro ba sai an yanke an hidda ba. To duk wata tsutsa ku wanke ta, ko ɗan gidan wane ne.
Ku shiga kowane minista in bai dace ba, malam, ga ku ji kunya a ce an yi awon gaba da shi. Education cin nan muna komowa kanta fa, dan juma'an nan mu ba mu da ra'ayin haka. 13h30 a kai mutane 'yan lakwal, kuma duk musulmai ne. Sabka sai 14h30 kin ga har bayan azumi. Ya kamata a dibi wannan. Dan mi za a kai mutane yara ma dibo yaron da bai karya ba da kyau, bai yi kari balande ba, yana iya ɗaukar matière ne wai 14h. Sixième heure, ku 'yan boko, sixième heure wani mushama bai son ta, dan ya san shuru ne, ko ya shigo ba mai kallon shi. In ku ministrori ba ku sani ba, mu mun san talaka, dan mu talaka ne. Wallahi wani bai kai ko kadago kuɗin kari. Shi motar kin shi yana da ɗan ƙarhi ne, ya ɗan sha kokon inna da an wuce 9h, 10h, to yanzu shefi ne. Gaskiya ce jama'a. 14h30 mutum na zamne, ilimi kaɗan zai shiga, kan ya komo gida kuma 16h ya yi yunwa. Mu muna son mu yi profiter bayan 16h a zo maka, wanda ya zo da gajiya da yunwa zai zo makaranta, ko ya zo ba a sa mai Qur'ani bai shiga. Ku rage chaque jour a sabka 13h pile, vendredi shi a sabka midi pile. Samedi kin nan, samedi kin nan ko a sa vendredi, samedi, weekend. A fara aiki dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi. Shikenan.
Rage matière.
Shikenan. Kuma a rage ma, ba an rage ma dama matière da yawa ba, kuma a zo a yi ta tsai da yara 14h30. Ni na jin tausayin su wallahi. To lokaci yayi, sai gobe. Allah ya sa mu gyara mu duka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.